Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko. Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi? Duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 24. Sai gab da magariba Diya ta kammala girkinta ta juya a food flask, sannan ta wuce ɗakinta ta yi sallah. Aliya ce tsaye a kicin ɗin Salwa, kasancewar bata nan tana asibiti, shi yasa Liya hankalinta yake kwance dan ta san har ta kammala masoyinta girki Salwa bata dawo ba. Uban himalin kayan miya ta ɗebo ta markaɗa a blender, tattasai ko 'ya'yansa bata cire ba. Ta dai samu ta cire hancinsa da ƙyar. Tun daga markaɗe ta fara ta sha saboda yaji, amma ita ko kaɗan bata fahimci attarugu ne yayi yawa a markaɗen nata ba. Katuwar tukunya ta ɗora a gas, ita kanta Salwa ba kasafai take amfani da tukunyar ba, iyakacinta ta girki abincin sallah da ita. Liya ta ɗauko galan ɗin mai ta bulbula shi da ɗan yawan gaske. Tun kafin mai ɗin ya gama zafi ta juye markaɗe. Ga wuta yayi yawa, amma haka ta fice daga kicin ɗin ta nufi ɓangaren Ramla don ta tambaye ta yadda ake fried rice, don ita take so ta girka wa AA. Sai da ta fara girkin ta tuno da bata iya ba. Iyakacin markaɗe da zuba mai kaɗai ta iya, shi ma don ta taɓa ganin sau ɗaya Salwa ta yi, shi ma bata san me za ta girka ba. Don haka ta yanke shawarar ta tunkari Ramla don ta ce za ta taimaka mata ta kwato masoyinta hannun muguwar nan Adiya. Don haka ta zo ɓangaren Ramla. Wannan abu ba ƙaramin daɗi wa Ramla ba. Cikin farin ciki ta nemo mata jota da biro ta ba da, ta ce ta ringa rubuta procedures ɗin da za ta fi saurin ganewa rubuce. Suna cikin rubutun suka ji uru-uru mutanen gidan suna ihu gobara. Inda Allah ya taƙaita musu wahala wutar bata kama ba. Markaɗe dai ya ƙone, shi ne kicin ɗin ya turnuƙe da hayaƙi. Za ka zaci wuta ce ta kama. Kawo Ashiru ne ta maza ya rufe kicin ɗin ya je ya kashe gas ɗin. Duk wanda ke gidan tare yake kamar waɗanda aka fesa tiya gas. Sai da hayaƙin ya washe sannan suka samu tarin ya lafa. Cikin masifa ko Hajiya ta ƙanƙance ido ta soma zazzaga faɗa. Ashe Salwa sauna ce lamba ɗaya ban sani ba. Dan masifa za ta bar girki a wuta ta fice gantalinta na wofi dan salon ta babbake mu. To ta Allah ba ta ba. Ja'ira mai baƙar fuska sai girman jiki babu ƙoluwa za ta same ni. Liya tana ganin yadda Hajiya ta hakikance tana kwashe uwar ɗakin ta albarka, ta yi saurin faɗar ita ce ke girkin, ta manta da ta ɗora shi ne fa ya ƙone. Salati Hajiya ta rabka yayin da Hajara ke taya ta. Ramla kuma ta koma gefe tana murmushin mugunta da ita har ga Allah ba haka ta so ba. So ta yi ɓangaren Salwa ya ƙone ƙurmus. Uban wa ya sa ki girki a gidan nan, Aliya? Hajiya ta faɗa. Hajiya girki ta iya balle a saka ta. Salwa ce dai tana son ta sha mana jafa'i ne. Muna zaman zaman mu ta ja mana salalan tsiya. Ba don Allah ta taƙaita mana wahala ba, da yanzu gidan nan ya babbake duka. Cewar Hajara tana kumfar baki don sun zaci Salwa ce ta saka ta girki. Kafin Aliya ta yi magana, Suleiman Wamako shigo don yana fitowa daga ofis. Nuhu ɗan wajen Ramla ya kira shi yana faɗa masa ya zo maza maza ga gidansa na ya kama da wuta. Duk wani kutun waila da munafurci na Ramla, Nuhu ya kwashe shi tsaf har ma ya so ya fita. Sai ka ce ba namiji ba, sosai ya iya makirci. Ni fa Hajiya ba Anti Salwa ce ta saka ni girki ba. Aliya ta faɗa cikin muryar sakalci har tana tuno baki gaba. Cikin fusata Hajiya ta ce idan ba ita bace uban wa ya saka ki? Ke da daidai da wannan abincin yara indomi baki iya dafawa ba, ko ranar da kika dafa mage ma kasa ci tai. Wani mai ƙararren kwana ne zaki wa girki ya ci? Masoyi na mana Abdulaziz. Dan na gaji da wulaƙanci da wuccin yarinyar take mai akan abinci. Sai ta dinga girka masa abin da baya so. Shine zan cire mai takaici na girka mai. Aliya ta faɗa hankalinta kwance don ita bata ga kuskure ko kaɗan a maganar ta ba. Karab maganar ta na faɗa kunnen Suleiman Wamako, ai ko a fusace kanta saura ƙiris ya kai mata duka. Dan ma Hajiya ta shiga tare shi. Niyyar sai kwaɗa mata mari. Dan lamarinta ya fara wuce gona da iri. Cikin harguwa yake cewa ka je min shashasha banza, yarinya mara hankali.
Garin shashanci zaki ja mana gobara a gida? Kin san adadin maƙudan kuɗaɗen da na kashe wajen sabunta gidan nan da zaki ja min asara? To wallahi a har ɗinki. Ba na son hauka, ki nutsu ko ni na nutsar da ke. Dan na gaji da wannan haukar naki, ba ki da basira ko kaɗan. Wacce yarinya ta fi ki kamar ba ni na haife ki ba. Ya ƙarashe magana a fusace tare da nufar ɓangaren sa yana haki. Dan ba ƙaramin haushi Liya ta bashi ba. Baki ɗaya bai ga abin tunƙaho a tattare da ita ba. Wasu lokuta har ayyanawa yake ina ma ita ce ke da baiwa da basirar Adiya, da ba ƙaramin amfanuwa zai yi da ita ba. Cikin sauƙi za ta taya shi cimma burinsa ko. Yadda Adiya take haka ya so Aliya ta kasance, shi yasa tun daga nursery school ɗinta makaranta mai tsada ya saka ta. Sai dai kash, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Yana wucewa Aliya ta fashe da matsanancin kuka, ta ruga ɗakin ta har da rufe ƙofa da ke ta ringa rusa kuka. Hajiya da Hajara suka bi ta sai bugun ƙofa suke tare da bata baki ta buɗe ƙofar, amma ta yi biris da su. Daga ƙarshe da suka gaji suka yi tafiyarsu. AA yana baro kamfani ya wuce gidan Lamfad, a nan ya samu syrup ya kwankwaɗa. Shagari ya kalle shi yayin da yake zuƙar shisha ya ce, "Ni fa AA ban yarda da Lamfad ba. Tun lamarinsa yana bani mamaki, yanzu ya da bani tsoro. Akwai abin da yake ɓoye mana. Tun zuwa na gidan nan yake backup yana waya, aƙalla na fi wani awa da zuwa kafin ka zo. Na rasa da wa yake waya haka. Wataƙila da colleague ɗinsa yake waya." AA ya faɗa yana lumshe ido. "Wane irin colleagues? Mutumin da sai ya share almost a month bai je office ba. Duk lalacin mu mun fi shi ba. Kai ma ka san da wannan. Ni fa mutumina ina zargin ya faɗa tarkon soyayya. Ko wannan syrup ɗin da ka shanye ya fi 2 days a gidan nan bai sha ba. Da a da ne a yini ɗaya Lamfar zai iya shanye five bottle. Ka yi tunani abokina, wallahi soyayya yake, ɓoye mana kawai yake." Numfashi ya sauke tare da nisawa tunani yana nazarin kalaman Shagari. Kamin ya ware idonsa ya tashi da azama daga kishingiɗar da ya yi. Lallai maganar ka akwai ƙamshin gaskiya Shagari. Amma me yasa zai ɓoye mana idan har gaskiya kamu da son wata? Ko yana jin tsoron kan wani daga cikinmu ne ya neme ta? Kai bana tunanin haka dan ba halinmu ba ne bibiyar 'yan matan junanmu. Kawai dai ina tunanin ko dai ta ɗaya daga cikin ƙannenmu yake soyayya shine yake ɓoye mana. Kai ina, ba zai yi ba, ko a mafarkin Lamfad ba zai aikata haka ba. Dan ya kwana da sanin agreement ɗin da ke tsakaninmu, ko cousin ɗin junanmu ba za mu nema ba. Ballantana ya gwada neman ƙannenmu. To idan ba haka ba, me yasa yake ɓoye mana wacce yake soyayya da ita? Ni fa da kunne na na ji suna musayar kalaman soyayya, na rantse ranar tsabar mamaki da ƙyar na bacci har na so na kira ka ma na gaya ma, na san ba za ka yarda ba ne. Amma yanzu ka je kai mai laɓe za ka ji da kunnenka. Eh ya kafa Shagari da idonsa yana sake bitar kalamansa bi da bi. Lallai biri ya kama da mutum. Dan kwashi ya lura da wasu canje-canjen akan Lamfad, sai dai shi mutum ne da bai damu da shiga hurumin mutane ba. Wa za a yi wa laɓe? Lamfad ya faɗa sa'ilin da ya shigo falon dan yana buɗe ƙofa Shagari yana magana. Kai za a yi wa laɓe don ubanka Lamfad, wato soyayya kake shine kake ɓoye mana ko? Munafiki, to Allah ya tona asirinka. Eh ya bashi amsa tare da jefa mai harara. Nan da nan gaban Lamfad ya shiga dukan tara tara kamar zuciyarsa za ta faso, rigar jikinsa ta faɗo ƙasa. Cikin rashin sukuni ya nemi wuri ya zauna dakewa ya tare da samarwa kansa da nutsuwa ce, ashe dai baku da hankali. Idan har kuna tunanin ni Abdulhakim Shehu Baba zan kamu da son wata ya mace. Ka ina soyayya ai ta ragwayen mazaje ce. Ni kuma bana cikin su, ko me kace abokina? Ya ƙarashe magana tare da kallon gefen da AA yake, wanda syrup ɗin da ya sha ya fara mai aiki. Cikin ma ya ce, wannan haka yake abokina. Babu ja a maganar ka, kwata-kwata babu soyayya a tsarin rayuwarmu. Tsakaninmu da mata a shushale kawai, kowa ya kama gabansa. Yana dasa aya suka sheƙe da dariya, shi kuma Shagari ya haɗe fuska ya tashi ya bar musu falon, dan ya san ƙarshen sa za su dawo kansa ne su saka shi a gaba suna tsokana. Eh ba shi ya baro gidan Lamfar ba sai kusan ƙarfe 11 na dare, ko da ya shigo as usual Adiya tana zaune da laptop tana aiki, dan ita kallo ba kasafai ya dame ta ba. Babu ko sallama haka ya faɗo cikin falon. Kallo guda ta mai ta jaguntun tsaki cike da takaicin shi. Ta mai da ganinta akan aikin da take yi, wanda hakan ba ƙaramin fusata shi ba. Gashi dama syrup ɗin da ya sha bai sake shi ba. Hasali ma garaye garaye yake gani. Saboda haka a hasale kanta. Tana gani ya tunkaro inda take, ta yi saurin matsawa daga gun. Kallon ta yana ƙoƙarin daidaita kansa ya ce, guduna kike yi? Wani kallo ta mai na takaici kamar za ta yi magana, kawai ta ji ba ta da lokacin kula shi. Mai da kanta ta yi tana tattare takardun da ta baza a gun. Sake nufo ta yi ganin ta miƙe tana neman matsa ya ce, magana nake miki fa. Sanda ka da hayyacinka ka sake maimaitawa, ni ba da magana da wanda bai san me yake ba. Ta yi magana tana neman barin falon. Cikin tsawa ce, Diya me kika mai da ni ne? Babu alamun shakka ko gezau ta ci gaba da tafiyarta, wanda hakan ya sa ran shi ya ɓaci sosai. Tahowa ya inda take da sauri ya sha gabanta yana ƙoƙarin daidaita tsayuwarsa yana cewa, ni ba mijinki ba ne?
Akan me ina miki magana zaki mai da ni sha sha sha? Wani kallo ta mai ta ce, ba shi bane? Idanuwa ya zaro yana kallon ta ya ce, "What?" Kalle ka, ka faɗa min da kai da abin da ka kira kanka da shi menene marabarku? Kai in wani mai tunanin nema a wannan lokacin har kana da guts na shaye-shaye bayan kana ganin abin da ke faruwa. Cike da takaici ta yi maganar tana neman zagaye shi ta bargo. Hannu ya sa ya riƙo ta, ita ko ganin da kaya a hannunta. A riƙe ya sa ta kasa hankaɗe shi. Sannan wuyanta ya kai bakinsa da sauri ta sa hannunta da ke riƙe da laptop ɗin tare tsakaninsu. Wani murmushin takaici yayi yana kallon yadda kayan baccin da ta saka suka mata kyau sun fito mata da sura. Sha'awar na sake ƙaruwa cikin ran shi. Ya kalle ta da jajayen idanuwan shi ya ce, "Kina tunanin yau a san raina na sha?" Wani kallo ta mai mai cike da tsana kafin ta ce, "Don Allah matsa, ba ni da lokacin tsaya, na san dalilin ka dan ba shi da amfani a wurina." Yadda ya kalle ta kaɗai ta san kalamanta sun ɓata mai rai. Janye jikinsa yayi daga inda take, ita kuma a fusace ta ɗaki tana shiga ta ce, "Empty head," tare da jan tsaki. Ee kuwa tana shiga ya bi ɗakin da kallo. Da zuci yayi in bai sha wani abu ba ba zai iya functioning ba. Ta ya za ta kalle shi ta ce wai ana gama abin nan ya sallame ta? Ai babu abu mafi kusanci a gurin shi a ce wai ita ke neman rabuwa da shi a koda yaushe ba shi ba. A iya sanin shi babu macen da ta isa ta rabu da shi in har ba shi ya ce ya gaji da ita ba. Ta daɗe tana faɗa mai haka, bai taɓa damuwa ba, amma wannan karin ba shakka ta ɓata mai rai. Haka kawai ya ji kalmar ta mai zafi sosai. Ɗaki ya wuce, yana shiga ya wuce toilet ya sakarwa kan shi ruwa. Sai a lokacin ya fara da hayyacinsa. Sallar isha'i ya sannan ya kwanta. Haka kawai yake jin zuciyar shi na mai zafi. Filo ɗin da ke kan gadon ya cillar ya shafa sumar kanshi. Sai kuma ya miƙe kamar wanda aka tsikara. Ɗakin ta ya nufa kai tsaye murɗa. Mamaki ne ya ƙara kama shi jin an sa ta ciki. Adiya tana zaune tana kallon sanda ya murɗa ƙofar. Kalaman Suleiman Wamako ne ke sake da mata. Ta sani ba abin da zai iya, sai dai bata da wani option a yanzu da ya wuce nashi. Miƙewa ta tsaye tana tunanin abin yi. Kawai kuma sai ta koma ta nufi ƙofa daidai sanda yake ƙoƙarin hawa stairs. Tsayawa ya sannan ya kalle ta, fuskar ta a tamke babu alamun wargi, ta ce, "Menene? Na ji kana murɗan ƙofa." Yana daga inda yake ce, "Haka ake tarbiyyar baki san ki ba mijinki abinci ba?" Gani ya kawai ta wuce kicin, ya bi bayanta da kallo yana runtse ido. Sannan shi ma ya dawo ya kicin ɗin. Abinci ta ajiye mai don san ba ta son kallonsa saboda ɗan iskan boxer da ya saka babu komai a saman jikin shi. Sam a ce mutum ba shi da kunya, ga kuma wannan tattoos ɗin da ganin shi ma kaɗai ƙona mata rai yake. Abincin ta zuba mai taliya ce ta yi da miyar cabbage wanda ya ji kayan ciki. Tana ajiye mai ta ce, "Ina muka kwana da maganar tattoo? Na ɗauka ka ce za ka je a cire ma?" Ƙirjinsa ya shafa ya ce, "Do I really have to?" "Not really, kawai dai ka san ina da evidence a kanka wanda in na sanar da Daddy inda zaka kwana ma wallahi zai ma wuya." Kai ya jinjina yana cin abinci, sai da ya gama cin na bakinsa sannan ya ce, "In dai gun trace ne, ai ina ji duk duniya ba yake." Ka faɗa ta ɗaga ta ce, "Unfortunately baka ga komai a cikin abubuwan da na shirya a kanka ba. Ka duba abin da na ce da kai kuwa? Yau fa muka yi magana kuma yanzu na dawo, shi kike tunanin na samu damar da zan yi?" Ido ta runtse, al'amarin AA na buƙatar duka. Tabbas Momi bata ba yaron nan tarbiyya ba ko kaɗan. A ce yaro san baya da nazari. Kai ta ɗaga mai tana mai nuni da ya ci abincin. Cin abincin sai ya ci gaba da yi. Sai da ya cinye ta sannan ya kalle ta tana zaune ta juya gefe ne tana duba abu a wayarta. Ya sha ruwa ce, "Matsalar na ce ba na cin abinci mai nauyi. Kin sa ni gaba da filmin, yanzu da na cinye mai kike so nai?" Wani kallo ta mai ta ce, "Dure na maka? Menene ya bambanci? Magana da wanda kullum yake cikin maye dama ai ba amfani gare ta ba." Ta yi magana tana miƙiya tare da ƙoƙarin kwashe kwanukan. Hannu ya sa ya riƙe hannun da ta zo ɗaukan filet ɗin da shi. Shi kanshi ya san da ƙarfi ya matse mata hannu. Sai dai Adiya haka kawai ta ji ba za ta iya mai magana ya sake ta ba. Kallon shi kawai ta shi ma kallon ta yake kafin ya ce, "Ce miki aka kullum a maye nake? Tambayi kanka Aziz, kullum a haicinka kake?" Wani abu ya ji ya tokare masa maƙoshi. Ya sa hannu ya zaunar da ita saman kan tebul ɗin da yake zaune ya ce, "Wai Diya, ba ni da daraja a gunki ne? Shi kake so ka sani?" Ta maida mai tambayar ba tare da ta mai da numfashi ba. Sakin ta yayi tare da sa hannunsa ɗaya ya shafi saman fuskarsa ya ce, "Zan duba abin da kika ce gobe. Ni ma ba wai na manta ba ne, sai dai bana son wannan kallon da kike min." Miƙewa ta daga gun ganin ya saki hannunta ta aje filet a sink tana ƙoƙarin wankewa tana cewa, "Abu ɗaya zan faɗa ma, in har baka canza ba kana kallo duk wani abu da kake da shi zai zama tarihi. Sai ka duba ka gani, zaka iya rayuwa baka da komi? Wannan karin shine na ƙarshe da zan baka shawara, ka mai da hankali. A cikin 7 days da aka baka, 2 days ya wuce, dan ran da aka yi abin kwana ɗaya ya tafi, sannan yau shi ma wani kwanan ya tafi. In har iskanci da shaye-shayenka kake gani shine mafita a gare ka, bismillah, ba ni da matsala da hakan. Dan aurenka ba zai hana ni kama gabana ba." Ta yi magana cikin wani voice wanda ya sa ya ji gaba ɗaya jikinsa ya wani irin sanyi.
Kallonsa tai, ganin burinta ya ɗan cika, ya sa ta ci gaba da gyaran gun tana cewa, sai ka duba ƙannenka da mahaifiyarka, me kake tunanin zai faru da su in har mahaifinka ya rasa komai? Ba dai kana tunanin an kore ka shikenan magana ta ƙare ba? To da zarar an kore ka, mahaifinka za su sallama next. Dalili kuwa girma yake, sannan duk wanda bai ji kunyar cutar shi ba yana guri, ba na ji kore shi zai kai wahala. Kai ba yaro ba ne Aziz, a shekarunka ya kamata a ce kai kake taimaka mahaifinka, amma kuma kai kenan kullum cikin maye. Tana kai nan ta fito daga cikin kicin ɗin ta bar shi a zaune. Shiru ya mace ɗaya, gaba ɗaya jikinsa ya sanyi. Dole duk wanda yake cutar mahaifinsa ya mai da hankali gun gano shi. Ya sani Adiya ba son zama da shi take ba, amma yau ya tabbatar tana son ta taimake shi ne akan matsalar kamfanin su. In haka ne lalle zai mai da hankali, don haka nan da sati ɗayan nan zai canza, in ya so in komai daidaita sai a ci gaba da rayuwar da aka saba. Da wannan tunani ya fito, sai dai yana zuwa falon ya gabata nan. Ɗakin sai ya wuce, ya daɗe yana tunani kafin bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 7 na safe ta shirya cikin tsohuwar atamfarta, doguwar riga aka mata. Ta yi kyau a cikinta, ta sa baya sama irin mai buɗewar nan, ta sa mayafi. Takalmin da ta kalla wanda guda biyu kacal gare ta, gashi yawan sa su da take yasa duk sun fara jin jiki. Dole aka biya ta kuɗin allowance ɗinta ta cire ta sai takalmi da wata a baya. Kwalle ta saka bayan ta shafa mai, don sam ba ta barin idon ta ba kwalle. Fito ta nufi sama, ta sa hannu kenan za ta buɗe ɗakin shi, kuma daidai ya turo ƙofar ɗakin ta ciki. Cak suka tsaya, ta kalle shi tun daga sama har ƙasa, mamaki ya gama rufe ta. Da yadda ya tashi wanka ya shirya cikin wata white vest, ya yi kyau sosai, kai ka ce Balarabe ne. Ga ƙamshin turarensa sai tashi yake. Gida ya ɗaga mata sannan ya hura mata ƙaramin iskar da ke bakinsa ya ce, "Surprise ko?" Dan taku ɗaya baya ta yi tana kallon shi. Takowa ya sai da ya zo saitin kunnenta ya ce, abin da baki sani ba da ni shine in na sa kaina abu na fi wanda ya iya ƙwarewa. Yana kai na ya fara fitowa yana sauka ƙasan bene, zuciyarsa fal farin ciki. Waigowa ta yi kawai ta samu kanta da murmushi. Allah ya sa ya dawo hayyacinsa, abin da wata zuciya ta faɗa kenan. Nan ta sako a gurguje suka yi breakfast, mamaki duk ya hana ta ma cin abincin girki. Yadda ta ga yana ta komai cikin sauri, yana gamawa ta kalle shi bayan ya miƙe, sannan ta miƙe ta ɗauko jakarta tana duba. Ganin tana da kuɗin a daidaita ya sa hankalinta ya kwanta. Fitowa ta yi ga mamakin ta AA na zaune cikin mota. Yi ta kamar bata gan shi ba, ta fara ƙoƙarin wuce motar shi don ta fita. Kwani ya mata tare da sauke glass ɗin motar ya ce, "Diya, mu je please, lokaci na tafiya." Ya ƙarasa magana yana mai da glass ɗin motar. Dawowa ta yi ta buɗe gaba don baya ta so shiga, amma ba ta so su tsaya cece kuce da safen nan. Tana zama ya ɗauko sunglasses ɗin shi yana ƙoƙarin sa ya faɗi inda Diya ke zaune. Hannu ta sa shi ma daidai nan ya sunkuyo zai ɗauka, miƙa mai ta zai ɗago idanun shi ya sauka kan takalminta. Jikinsa ne ya sanyi, sai dai bai tanka ba ya sa suka fito. Aliya tana sauka a daidaita da ya kata a ofis ɗin AA, ta ja gefe ta makale saboda ba ta so Suleiman Mako ya ganta. Na ƙarya ma ta yi akan za ta siyo abu ta gudu. Tana tsaye motar AA ta zuciya. Cike da jin daɗi ta sauke ajiyar zuciya. Ba shakka motar ce kaɗai da ta gani har ta sa zuciya ta yin sanyi. Har ya fakin idon tana kan motar shi ya fara fitowa, ta ƙure shi da ido. Tana jin wani shauƙin ƙaunarsa na ratsa ta. Ji take kamar ta ruga guje ta rungume shi, me za ta gani? Diya ta gani ta fito daga ɗaya ɓangaren, wanda nan da nan kishi ya turnuƙe ta. Idan da sam ya rufe ta manta ina take. Cike da kishi ta yiwo kan Hadiya tana tafi tana huci tare da hura hanci. Hadiya ta juyo bayan ta ɗauko jakarta za ta rufe mota ta ji hanci, uban wa ya baki damar shigar mai mota? Hadiya ta kalle ta sannan ta ɗan canza yanayin fuskarta ta ce, Liya, me kike a nan? Ke zan tambaya, uban me kike a nan? Eh kallon ta yayi ya girgiza kai tare da jan tsaki kawai ya ciki. Shi san ba shi da lokacin wannan mayyar. Hadiya ta kalle ta ta ce, Liya, yaushe zaki hankali? Baki jin kunyar bin namiji? In ban ji kunya ba aike kin ji banza mace amana. Na rantse da Allah in har baki rabu da mai Abdul ba, wallahi ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ke kina tunanin akwai sauran kwanciyar hankali da ya rage miki a duniya? Hadiya ta yi magana cike da kulewa da halayen Aliya. Bata jira amsa da bata ce, sai ki yi ta bin shi tunda baki da kamun kai. An miki wata tarbiyya wacce sam babu abin burgewa a cikinta. Hadiya bata jira me za ta ce bata wuce ciki. Aliya huci ta hauyi dole ta fito daga kamfani ɗin tana share ƙwalla tana tafiya. Kamar daga sama ta ji an ce Adiya, waigowa ta yi ranta a matuƙar ɓace. Saurayin da ke tafi a daidaita ya sauka ya ce, kamar ita ko? Wani bazan kallo ta mai ta ce, kai kuma waye? Kallon hoton da aka turo mai yayi cikin waya ya bincike ya kai. Tabbas fuskar ce cike da mamaki ya ce, ba ke ce Adiya Suleiman ba wacce ta zauna a Kano? Tsaki Aliya ta kawai ta ci gaba da tafiyarta. Tana ganin a daidaita ta shiga ranta duk ya sake ɓaci. Saurayin bai wani jira ɓata lokaci ba ya kira wayar shugaban ya sanar da shi tabbas hoton da aka baza musu gari ga su su dinga duba, lalle yau ya ga yarinya tana nan Sokoto.
Mutumin ya sanar da shi ya yi tailan ɗinta don su ga gidan da take. Nan kuwa ya haɗa daidaita ya bi bayan Aliya. Tunda suka shigo ofis yake duba takardun da Adiya ke nuna mai. Duk abin da ya gani bai gane ba sai ya tambaye ta ta mai bayani. Nan ya dinga mamakin irin abubuwan da kamfani ɗin su ke yi da yadda ake tafiyar da kamfanin. Ko yaya aka yi nokin za ta kalle shi, nan fa zai fara wasu abubuwan don kar a gane su. Hatta Miss Farisa in za ta shigo, Adiya sai ta mai signing. Daga baya ce, "Wai Miss Farisa ma baki yarda da ita ba ne?" Babu yarda a wannan lokacin, daga ni sai kai kaɗai har sai komai ya tabbata. Kallon ta yi jin kalmar "daga ni sai kai" da ta furta. Adiya ta tamke fuska ta ce, "Menene?" "Nothing," ya faɗa, san bai kula da murmushin da ya sauka a saman leɓɓansa ba. Da ɓacin rai Aliya ta iso gida, har Adaidaita ya sauke ta a ƙofar gida. Bata lura da adaidaitan da ke biye da ita ba, ta fito a fusace ta miƙa mai kuɗinsa ta shiga gida. Zuciyarta sai ta farfasa mata take, dole fa ta nemo wa kanta mafita. Dan ta gama fahimtar ba wanda ya damu da damuwarta, walau ta rayu ko ta mutu. Hatta da Hajiya da ke supporting ɗinta, ta ga yanzu ita ma ta fara ja da baya. Da wannan tunani ta shiga ɗakinta ta kwanta tana ji ga baki ɗaya duniya ta yi mata zafi. Aiki sosai AA da Adiya suka yi, sai tattara bayanai da hujjoji suke. Sai dai har kawo yanzu ba su ci karo da wata ƙwaƙƙwaran hujja da za ta nuna kai tsaye ga abin zargin su, wato baban Aliya ba. Nan duk wata ɓarna da ya yi baya bari ƙofa ko 'yar ƙanƙanuwa ce da za ta nuna shi. Hakan ko ba ƙaramin cazawa Adiya kai yi ba. Dan ta san kamin ta kama shi dumu-dumu sai ta wahala. Amma ko yanzu ba laifi, don suna da hujjar da za su gabatarwa da board members kuma ta wanke AA daga zargin da ake mai. Sai dai ta ƙudurta haranta komai daren daɗewa sai ta kawo ƙarshen zaluncin baban Aliya ta hanyar bankaɗo manya-manyan sirrikansa da ke rufe. AA ya miƙa haɗe da doguwar hamma, wanda hakan da ya sa Adiya ta ɗauko kai daga rubutun da take ta kalle shi. Ya tsina fuska ya tare da faɗin, "Ni fa Diya na gaji kuma yunwa nake ji. Ki yi wani abu a kai." "Babu abin da zan yi, don ka san dai ba a gida muke ba, bare na shiga kicin na girka ma. Tashi zaki mu je mu nemo abin da za mu ci, ni ba zan iya jure zama da yunwa ba." "Ka je kai kaɗai, ni ina nan." Diya ta yi magana tare da ci gaba da rubutunta. AA tsare ta da idanunsa, ba dai tana nufin ba ta jin yunwa ba. Tun breakfast ba, ba abin da suka sake sawa a cikin su, gashi har ƙarfe 3:30 ta yi. Gaskiya ba yadda za a yi ta ce ba ta jin yunwa. Don haka ya shammace ta yi fusga biron hannunta yana faɗin, "Ba na son musu Diya. Yau duk abin da kika sani ban musa miki ba. Don haka ke ma ki tashi mu je mu ci abinci." Adiya ta yi zuru tana kallon shi. "Wai har sau nawa zan ce miki ba na son irin wannan kallon da kike min?" Taɓa baki ta tare da gyara rolin mayafinta tana faɗin, "Wai dole sai da ni zaka ci abinci? Kai tafiyar ka mana. Ni ban ce ma ina jin yunwa ba, bare ka takura ni." Diya, please obey before complain. Ya saurin katse ta, san baya jin daɗin yadda take mai musu. "Shikenan na ji. Kin ji me?" Ya faɗa da sauri. "Ka ce baka son ina kallon ka, shine na ce na ji. Bayan shi sai me?" Nan ta shashantar da maganarsa ta ƙarshe, don har cikin zuciyarta ba ta son fita da shi idan ba akan abin da ya shafi aiki ba ne. "Sai ki tashi mu je mu ci abinci." "Gaskiya eh kana da matsala. Ke ma haka." Yi magana tare da ɗaukar wayoyinsa da ke ɗin mota. Ita kanta Adiya ta san tana buƙatar abinci, sai dai ba ta son fita. Gudun kada baban Aliya ya dasa zargi a kansu har ya hankalta da shirinsu ya shiga bibiyarsu. Har AA ya kai bakin ƙofar fita bata tashi ba, sai da ya waiwaya ya kira sunanta, dole ta taso yana gaba tana bin shi a baya. Ya ce da ita, "Ba na son abincin cafeteria na kamfanin nan saboda ban gamsu da tsaftarsu ba. Ko za mu je Taraka Hotel, don gaskiya sun iya abinci sosai." Kafin Adiya ta yi magana suka haɗa ido da Suleiman Wamako wanda ke tsaye a cikin reception yana magana da wani staff. Ganin su da Suleiman ya tare sai da gabansu ya faɗi, zuciyarsa ta shiga sake-sake. Ina za su je daidai wannan lokaci, don lokacin tashi ake bai ba. Duk da ya san AA yana tashi duk sanda ya ga dama. Amma ita Adiyar fa da ta sako AA a gaba, lallai akwai wata a ƙasa. Wani miyau ya haɗiye kamin ya daidaita tsayuwarsa ya dube su da kyau yana faɗin, "Sir Abdulaziz, ba dai tashi za ka yi ba? Don muna expecting ɗin zuwan wasu investors ɗinmu. Kaga babu daɗi su zo ba su tarar da kai ba tun da an sanar ma. Ce maka aka yi in na fita ba zan dawo ba? Oh, za ka dawo kenan?" Ya iya jaguntun tsaki ya tafiyar sabinsa. Hakan da ya ba Suleiman damar kallon Adiyana ya sheƙeƙe kamar kuma ya ce, "Ki yi hankali yarinya, domin bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne." Baban Aliya kenan. Ni ya dace ne ma wannan gargaɗin, domin idan ka ji makaho yana cewa ya wasan 'yar jifa, to ka sani ya taka dutse ne. Baki san waye ni ba Adiya. Ke yasa kike fara takun saƙa da ni? Waye kai? Face wani azzalumin mutum mai ha'inci wanda babu komai a tattare da shi sai son zuciya da butulci. Ka sani baban Aliya, kowane ɗigon hawaye da ka sa mahaifiyata ta zubar kamun ta bar duniya sai ka biya, wannan alƙawari ne. Daga haka ta nufi ƙofa fusace. Cikin shock Suleiman Wamako ya bi ta da kallo, zuciyar shi tana wani irin bugawa. Zahira.
Ya furta a bayyane, sai kuma juya da sauri ya nufi ofis ɗinsa. Dama Zahira ta rasu, shine tun zuwa yarinyar nan garin nan bata gaya min ba. Wa me ke damun Adiya ne? Suleiman Wamako ya kasa zama, sai zare yake cikin ofis ɗinsa. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.